يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها ما تفاهم وفوق ذلك هم النبيين والمرسلين وعبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يكون غافلا إلا والله ولا رجل إلا له ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو بدر به علينا إنما جئنا وأردنا وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظه ما في السماوات وما في الأرض، حديث جاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ اهدي لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi wato a sura ta 63 mai suna Suratul Taghabun. Ta zo daidai sunanta, ta goma kasuwa, ta yi daidai da shekarun Annabi Muhammad. Cikin surorin Alƙur'ani daga ainihin Bakara zuwa nan ga da aka yi sawa sura 63 kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shekara 63. Ta kawo daidai da sunanta, Suratul Taghabun. Da uku. Da uku. Makiyatun, wannan sura Makka ta sauka, aw madaniyatun, koko Madina ta sauka. Wai samaniya asharata ayatan, tana da aya 18. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gamammen jinƙai, Ar-Rahim mai jinƙai. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yusabbihu lillahi.
Kowa inda yake nan zai koma. Kowa inda yake nan zai koma. Shi yasa mutane wato suka kasu wato kashi huɗu. Akwai mutumin da suke wato tun azal an rubuta shi sa'idi daga azal dan aljanna ne, an rubuta mai arziki ne da azal. Wani shi ko tun azal an rubuta shi wannan shi ko wato shaƙi ne, Allah ya kiyaye. To wannan da aka rubuta zai azal sa'idi na, to wannan mutumin wato zai bayyana mumini shi mutu mumini. Wanda aka bayyana shi ko tun azal cewa shaƙi ne, Allah ya kiyaye, shi ko zai rayu kafiri shi mutu kafiri. Akwai shi kuma wanda aka rubuta sa'idi na, amma wato tun azal an rubuta sa'idi, amma shina an sa mai riga ta kafirci, Allah ya kiyaye. To sai shi girma yana kafiri, amma can ƙarshe sai shi aikin imani, sai shi koma mu'mini, sai shi mutu sa'idi nan da Allah ya ce. Wani kuma da a ce shaƙi ne, amma cikin rigar wato mutanen kirki, sai shi tashi cikin rigar mutanen kirki, daga baya wani kare da fita sai shi koma ga asali ne. Shi na cikin wani hadisi ingantacce manzo Allah ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli al-janna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un wa yasbiqu alayhi al-kitab wa ya'malu bi amali ahli an-nar wa yadkhuluha. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce kuma wa inna ahadakum, hakika ɗaya kuma la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un wa yasbiqu alayhi al-kitab shi ma wa ya'malu bi amali ahli al-jannati wa yadkhuluha. Wannan shi kuma hadisi ingantacce ne, manzo Allah shi ne ya faɗi haka cewa hakika ɗayan ku zai ta aiki irin aikin aljanna, shi na ta aiki aikin aljanna har sai ya zama tsakanin sa shiga aljanna zira'i guda da saura, amma da yake ba sai yake ba, wato wai suka ne ta sai dai ta yi shiga baka da ne sai shi koma ga asali dama an fita, saboda sai shi aikin ya wuta sai shi ga wata. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Sannan shi ko wannan yana haɗa ku shi kuma hakika ɗaya ku da ban kamar da nari zai ta aiki irin aiki ya wuta har sai ya zama tsakani ne da wuta ba abin da ya rage wani sai zira'i ɗaya. Shi ko ya zo kare da sai littafin shi gaba da gare shi wa ya mana da amala ahli jannati wa yadkhuluha, shi aiki irin aiki ya sai shiga aljanna. To shi an ma'anar wanda aya wa minkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu ma ta'maluna basir. Wallahu Allah basirun bai gani na bima ta'maluna ga abin da kuke aikatawa. Duk aikin da kai in ba naka ba ne sai ya juya, duk aikin da kai in naka ne haka ka tabbata. Allah ya sa mu dace. Khalaqa samawati wal arda.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير.
Khalaqa samawati wal arda. Allah madaukakin sarki wato wannan da ya halice ku, wanda zai kalaku wa minkum mu'minun wa minkum kafirun. To khalaqa samawati wal arda, Allah ya shi ne ya halicci samai walar da kasai bil haqqi da gaskiya. Wasa warakum sannan ya suranta ku fa ahsana suwarakum, ya kyautata wato surarku, wato wanda zai tara ku a cikin ta, shi raya ku a cikin ta, shi kashe ku cikin ta, kuma shi tara ku a cikin ta. Ba a hasana suwarakum wace irin sura ne? Wato in da ya sanya shakalar adami, wato kamannin ɗan adama ya sanya shi hasanar ashkali, sai kyawun kamannu shi ne kamalar annabi Muhammad. Kowane mutum in ka ɗibi zaki ne ya ɗauki sunan annabi Muhammad, ya ɗauki sunan Muhammad. To in ka kiba wato daga bakin ka faɗa kai zuwa kukuru ne shi a matsayin haƙi, shi ko kukuru na nafi shi a matsayin mimi, shi ko kawo na nafi ka buɗe zuwa matsayin dali. Kaga Muhammad a hasan zuwa ne. Allah ya sura mu da su kamar yi ta sura wanda duk shigo cikin sura Annabi Muhammad bai kamata ba shi kauce ma wato suna da Muhammad ba. Ya kamata ki tafiya bisa ga sawon Annabi Muhammad. Wa ilayhi masir, sannan wa ilayhi ga Allah dai al-masir makomanku, wa ilayhi ga Allah dai take ba kowa ba. Ya rabba bis samawati wal ardi.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Ya rabba bis samawati, Allah ya san.
والله عليم بذات الصدور.
Ya rabba bis samawati, Allah ya sa abin da cikin samai wal ardi, kuma ya sa abin da cikin kasai. Wa ya rabba tusirruna, sannan Allah ya sa abin da kuke azurtawa na maganganunku ko na alkhairi ko na sharri. Wa ma tu'linuna, sannan Allah ya sa abin da kuke bayyanawa na alkhairi ko na sharri. Wallahu Allah alimun bi zati suduri, alimun masanina bi zati suduri da ma zuciya ga kura ita zuciya a bi ma biya da abin da a cikin zuciya duka min al-asrar, wato na ainihin wato asirrai wanda a cikin zuciya, wal mutaqidati da kuma wato duk abin kudurci kudurce kudurce na zuciya, abin da zuciya ta kuduri da shi, to duk Allah ya sani. Allah ya san wato huwa alimu sirri wa akhfa, alimu sirri wa akhfa, masanin abin da ɓoye wa akhfa da abin da ya yi sirri boyuwa shine batun zuci. Ai shi kalmi duk abin da zuciya ta kuduri ne Allah ya sani. Allah ya sani. Allah ka sa zuciyar mu su kuduri ne a mai kyau kowane lokaci. Kada mu zan mai kuduri bisa sabanin abin da Allah ya kuma ya sani. Alam ya cikin.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم.
Bil bayyinati, da hujjoji, al hujjoji, hujjoji Allah bayyana ala imani, akan imani. Fa qalu, sai suka ce a basharu, yanzu wato mutum, wato nan a basharu nan wuri da bi jinsu na ana da wato jinsu mutum, wato irin su ya haduna da shi ga shirye da mu. Don haka saboda haka suka yi imani, mutum irin suka zuwa shirye da su, fa kawai sai suka kafirta. Wata wannan suka juya ala imani da wani imani. Wasu ga Allah, Allah ya wadatu an imani daga imanin su. Wallahu ganiyun, Allah mawadaci na an khalqihi, ga halittarsa, aminu wato godadde na, wato mahmudun, abin gode ma na bi amali a cikin aikinsa. Zama da zai kawai.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا، قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم، وذلك على الله يسير.
Allah ya ce zaman da zai kawar waɗannan suka kafirta sun raya wato an musaffatu min sakilati wa ilmuha ma'zur, ay annahu, cewa su wanda suka kafirta sun zaci lan yi masu ba za a tada su ba. Allah ya ce kun ce ne da su bala za a tada su. Warafi kuma na rake da wani na tuma suna wallahi za a tada su. Sun na suna kuma na tunnabi a kunna, sannan za a ba su labari na tunnabi kunna ne bima, sannan za a ba ku labari bima a kan ga abin da aikata. Ka gaya musu ya rasula cewa lallai da tun sunna wallahi za a tada su. Sun mana tunnabi kunna, sannan za a ba ku labari da kan tunnabi kunna ne kenan bima a kan ga abin da aikata. Wannan ba mauni ne ba, wannan murabi ne. Wato za a ba ku labari bima a kan ga abin da aikata. Wa zalika wa ta'ala ala Allah yasiru, yasiru mai sauƙi na ala Allah ga Allah. La tunabbi'unna, shi yasa ba la tunabbi'unna la tunabbi'unna, eh, la tunabba'unna, eh, za a ba ku labari, la tunabbi'unna, za a ba ku labari. An lura tunabbi'unna, sai aka shaye nuni don haɗuwar nuni guda biyu. An lura aka shaye wawi shi ko littawa da amsali sai ya koma da tunabbi'unna. Aka shaye wawi shi ko da kawai zai kara sake ne shi ko saboda kada sakin na biyu ba al'adar araba ta da saki wannan shi kuma ya yi nauyi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce fa aminu billah. Manzo Allah ya ce bisa ga bakin manzo cewa fa aminu billah, ku yi imani da Allah ba wa rasulihi, da manzo Allah, wa nurin ladhi anzalna, ku yi imani da hasken nan da muka sauka shi da alqur'ani. Alqur'ani nur ala nur, annabi nur ala nur. An lura Allah wani a annabi nur, wato annabi nur, alqur'an nur. To nan wa nurin ladhi anzalna, da hasken nan da muka sauka shi ne alqur'ani. Wallahu Allah khabirun, masani da ma ta nuna da abin da kuke aikatawa. Wasu
يوم يجمعكم ليوم الجمع، ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين
Ka gani kai kafiri, waɗannan gidaje guda biyu, ka ga wancan gida mai matan can, mai hasken can, mai kasance naka na aka halitta ma da ka yi imani. Amma da yake baka yi ba, ga wani gida can wanda aka halitta ma dama shi ma naka na an musanya ma da shi. Sai a ƙaro ba shi ko mummuni ya ce kaga gidan can ga can naka ne inda ba ka yi imani ba, amma da ka yi imani ga wancan gida guda naka na, sai a ɗauki wannan gidan na wuta na mumini sai a miƙa wa kayi. Dama shi mumini na da gidan aljanna dama, to sai a koma ɗauki gidan aljanna na kafiri a miƙa mai. To ana bai kuma da suwa ba. Zalika yawmut tagabun, zalika yawmut tagabun. Wannan shi ake ce bugun kasuwa. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya yi imani da Allah, wa ya amal salihan, ya yi aiki na gari da kyau, Allah ya ce nukaffir anhu ko nukaffir anhu. Allah ya ce muna karkarewa ko Allah na karkarewa sayyi'ati, mummunan aiki sa anhu gare shi. Wa yudkhilhu janna, Allah na shigar da shi. Wa fi qira'atin bin nuni nudkhiluhu wa nukaffir, game da yake shi na shigar da shi jannatin, aljannoni, aljanna da ke tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na gudana cikin aljannonin na guda huɗu. Akwai ƙorama ta zuma, akwai ta giya, akwai ta ruwa, akwai ta nono. Ko ne kake so ka sha. Khalidina fiha abada, suna abin kaddar ta fada wa cikin har abada. Zalika al-fawzul azim. Wata ranka babban rabo, wata ranka alfawzul rabo al-azim babban. Allah ya sa mu sami shi. Wallazina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار، أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru, su ko waɗanda suka kafirci, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata alqur'anin mu, ulaika ashabun nar, su ko waɗanda da su ne na wuta, khalidina, suna abin kaddanta da dawama fiha cikin ta, wa bisal masiru, makoma ta munana, hiya ita ce wutar. Ma asaba min musibatin.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم.
Allah madaukakin sarki ma asaba min musibatin, wato duk wato ma asaba min musibatin. Allah madaukakin sarki ya ce ma asaba min musibatin, wato min musibatin, wato musiba, ma asaba bai samu wani mutum ba, illa bi iznillahi, fa da iznin Allah, bi qada'ihi, da hukuncin Allah. Wa man yu'min billahi, duk wanda ya imani da Allah, fi qawlihi, a cikin zancensa, wato fi qawlihi, a cikin zancensa cewa annal musibata, cewa musiba bi qada'ihi, da hukuncin Allah ne, haka Allah ya kaddarta. Allah ce to wannan ya di gaba, wato wannan bawa ya wato yana shiryar da kalmar zuciyarsa lissabri, zuwa ga haƙuri, Allah ya akan musiba. Wallahu Allah wato bi kulli shay'in alim, masani na akan komai. Wa ati'u Allah.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Wa ati'u Allah. Allah ya ce wa ati'u Allah, ku yi biyayya wa Allah, wa ati'u To ala Allah haqqa tawakkulihi, da kun dogara ga Allah haƙiƙanin dogara ga Allah, da Allah ya ciyar da ku kamar yadda ya ciyar da tsuntsu. Tsuntsu na kwana, wato shida, wato kwana shi tashi da safe babu komai cikin ciki ne, shi tashi shi ta da wani ce hida ko shi. Da mutane sun dogara ga Allah, da sun ci ta saman su da ta ƙasar su da ta daman su da ta hagun su. Eh, to rashin dogara ga Allah shi ka kawo da matsala. Saboda haka Allah ya sa mu nan cikin masu dogara ga Allah. Ya ayyuhal ladina.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم، إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdaru fahdaru. Allah ya ce ya ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, inna hakika wato aduwwan lakum min azwajin, hakika wato min azwajikum, matekunku, wa auladikum, wato da ‘ya'yanku, aduwan makiya ne na gare su, ba da ruhun, wato ku yi sauransu, wato sauran shi ne ku yi sauran cewa an kuɗi ko kar ku yi soyayya fi takallubi, wato gaba da wato fi takallubi ga mayauta alal kai ga wannan aikin alheri kan jihadi kamar yaki wani hijira da hijira. Wato mana ya ce wa inda saboda nuzulin aya, abin da aka dalilin sauko wannan aya al-idatu biyayya bi zalika cikin wannan ranka. Dalilin sauko ga aya wato shine waɗanda suka so su hijira, wato sai ya zan saboda ƴaƴansu da matansu suna nan Makka, sai suka riƙe cirolinsu suka ce ya za ku je ku bar mu cikin wahala, cikin tsanani, ku tafiya ku, ai in kun tafi maraka sai ce to bai za mu ci kuna su waƙa. Wannan kenan, Allah ya kiyaye. Haka nan halartar yaƙi shi ko a Madina, wasu sun shirya yaƙi, sun da an fara ne yaƙi, suna shirya hita, sai ƴaƴan su shego suna kuka da uwaye da mata da ƴaƴa, sai aka a samu ƴaƴa gaba da ɗiyansu da uwayensu, sai zo su iske ubansu su riƙe shi: "Baba, ina za ka? Za mu je yaƙi. Baba, yanzu za ka je a kashe ka, bar mu marayu, kai kaza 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 kaza." Sai ka sai shi kama shi, sai ce a je a ajiye kaya maka. To wannan Allah ya ce to shi yasa Allah ya ce maƙiyan ku ne, maƙiyan ku ne. Inna min azwajikum wa auladikum wato aduwwan lakum, inna aduwwan lakum, haqiqa inna aduwwan, wato man haqiqa maƙiyan lakum gare ku, min azwajikum, ya tabbata cikin matekunku, wa auladikum, da yayanku, ba da ruku sauransu. Me domin to haka ne ko? Oh, zai wa ya abu Allah ya ce to dan kuka yayi wannan, to bayan wannan kuma sun hana ku zuwa, an je an ta yaki, an dawo an samu ganima. Sun hana su hijira, an zo an wanda suka hijira daga baya sun zo sun iske su a jagorori a Madina, su a jagorori sun samu ilimi, sun samu ilimi, suna shirye da jama'a da ko ya tsara waɗannan lokuta. Saboda haka cikin wannan sai suka dinga yin huji da niyyar su zo su kori mata, su sake su ko su yi to shi na Allah ce a'a, wa in ta'u, idan kuka yaye anu gaba da su, to a to hijir fi ihim, a cikin jirgin kasu wannan da kuka yi ya kuku an zalika kai da wancan ran alheri wutan dina suna masu kawo illa duk shakashin da wahala ta bila ku da ban ku alai gare su, domin in kuka yaye akan wannan.
عظيم.
Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Inna ma kawai dai amwalukum dukiyoyinku wa auladukum da 'ya'yanku fitnatun, wato jaraba ne, lakum gare ku, shagilatun mai shagaltarsuwa an umurin akhirati, wato daga al'amuran lahira. Wallahu indahu ajrun azim. Wannan wallahu Allah ajrun lada azimun babba indahu na kusa. Don haka wala tuhmu, kada ku yadda ku sakaci da wannan lada bin shiga wato ta wajen shagaltuwa ku ba su shagaltuwa ku da labarin dukiyoyi wala wala da yaya. Wannan ayat manzo Allah sallallahu alaihi wata rana ya karanta ta. Wata rana manzo Allah yana kusa minbari yana huduba, sai ce ki Hasan jikan sa na Ali bin Abi Talib dan Fatima, ya ce ki Hasan ya tako kina dan ƙaramin yaro, to kina takawa riga na kasai, kina takawa riga na kasai, annabi na huduba, sai ya kasa ci gaba da hudubar, sai ya sauko akan minbari, sai ya zo ya dogo shi, ya zo riƙe shi kusa da shi, sai ya karkara huduba. Shi na sai ya ce oh, sai manzo Allah da kansa ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, fitnatul lakum. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Akwai na biyu, shi ma na biyunsa, shi ma to Hasan din na can da sallar idin da ake yi, ai kabbara guda aka kamar sauran nafi. To shi Hasan yana ƙarami lokacin ya tsada, amma kuma magana ta guda bai wani magana, amma kuma yana iya tafiya, yana iya tafiya cikin mutane, yana dubu ya zo wurin annabi, amma magana ba ta ba. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin ba da sallar idi, ya dawo, shi Hasan yana kusa da shi, sai manzo Allah ya ce Allahu akbar, sai Hasan ya ce Allahu akbar, sai manzo Allah ya kara ce Allahu akbar, sai kara ce Allahu akbar, sai manzo Allah ya ce Allahu, ya koma, sai da manzo Allah ya ce so bakwai, sannan ya tuno ya shiga, ya tuno cewa ai cikin sallah yake. Sai suka zama sunna gare mu daga wannan lokaci za a kira zuwa. Wannan shine asalin samun wannan sunna. Inda ba amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Ya ba za kuma sai karanta wannan aya sallallahu alaihi wasallam. Wattaqullaha, fattaqullaha.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, mastata'tum, gwargwadon iko. Wannan aya malam ya ce wai nasu kaza mai shayewa ce da ƙaunihi ga zance ana tara wannan da ya ce ittaqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin tsoronsa. Amma wasu ce tana nan akan wato har yanzu muka mata In ka ce ka bi sauran ka ba ka ba da, kana son abu ka ɗauka ka ba ka, shi ne saba wa rai. Kana son abu, abin da ka ji so ka ɗauka ka ba ka, wannan shi ne saba wa rai. Don da yawa in abin da kanka kwaɗayi, kana tunanin in ka ba wani to kai kan ƙara kai, amma in ka da ka ba wani sai ka ga bayarwa daga baya ya zama a rai. To kaga Allah ya sa mu dace. Wato Allah ce in tuqrilullah qardan hasana.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Allah ya ce in tuqrilullah, idan kuka ba Allah rance, Allah rance haka mai kyautawa da aka sadaka da kuka yi sadaka a to an ɗibi nafsi, wato an ɗibi kalbin, wato da daɗin zuciya. Allah yula if, Allah na ribi ya shi ku gare ku, wato fi qira'ati yul'ihu, Allah na ribi yula ihu, kina ribi ya shi bi tajidi, wato kina ribi ya shi bil wahid da ɗaya, wato bil wahid da ɗaya duk 20, wato zai ribi ya zuwa 10 ila sab'ati har zuwa 700 ba su zuwa da 700. Wannan wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Isra'i da Miraji ya ce ko da ya zo bakin kofar aljanna sai dai ya ga an rubuta wanda ya ba da abu rance za a ba shi lada 18, amma wanda ya ba da kyauta za a ba shi lada 10, wal hasanatu da ashirin amsalha. To shi ne sai ta Jibril ya ce, Jibril ya haka, ya wannan abin yake? Jibril ya ce miyar ya ce na ga an rubuta ma rance wato lada 18, amma an rubuta ma kyauta lada 10, alhalin kuma kyauta ta yi rance, don ka ba mutum abin kyauta ka riga ka bai rance ko sai an biya. Jibril ya ce gaskiya ne, ya ce amma ai ka san ita kyauta ba kowa kuka ba kyauta ba tana da buƙatar ta ba. Shika yi wani in ka ba shi kyauta sannan ka ba shi ta bai da buƙatar ta, amma ba zai kasa ba don shi ya taka. Amma shi ne ce duk sanda kan ga mutum ya zo buƙata gare ka, sannan buƙata gare shi inda alhajj. Saboda haka shi yasa Allah ya ba shi lada 18, ya ba kyauta lada 10. Saboda haka in kana son ka samu lada riki riki, idan mutum ya zo da ce kuɗi gare ka ko da ce wani abu gare ka, kayan ne ka ba shi kyauta, amma in za ka ba shi, ni ya ce ka ba shi rance har rana kaza, to ka ba shi rancen nan ranar nan kaza da ya alƙawari, in ya kawo sai ka ce mai to abin da za ka ba sai kila ka ya koyi, sai ka ce to haura baka. Kaga ka samu lada, madadin ka samu 12 sha 10 ko 18, ka samu lada 28. Ga kaga wannan kenan, ka samu lada 28. Ko kuwa ya taho ranar nan ya ce to wani na taho maganar nan ce da ka bani, wallahi ne abin nan da ni alƙawari abin da bai shiga ba, ka ji abin da ya faru, ga dai abin da ya samu ni na kawo da a to kyau, to wanda ka samu ɗinka na baka shi. In ka ba shi ka samu lada 10, kuma ka samu lada 18 ga biyan da aka yi bashi. Wancan da aka saura ka ƙyale shi, sai nan da ya zo kawo kuma in ya kawo ka ce a wani an samu kyauta, sai ka yi kula ba ka shi kuma ka samu wasu lada 28. Wannan kenan. Yanzu Allah sassan ya ce shi alheri, wato ita kyauta, wato wani ice na daga cikin aljanna yake, cikin aljanna asalin ice yake, amma ya sukura kure duniya. To rakun nan nashi na duniya shine kyauta. Idan mutum na ba da kyauta, na ba da kyauta, na ba da kyauta, shi na nan shi na ba da kyauta, abin ba karewa su saboda ya kura daga aljanna suke, abin aljanna na karewa. To shikenan kana ba da kyauta, kana ba da kyauta, shikenan sai har lokacin da Allah ya saka mutu. Kana mutuwa da zuwanka za a kai ka can wani icenka sai aljanna. Ita kuma rowa asalinta ice ne daga cikin wuta.
Ice na daga cikin wuta, shi kuma ya sako da kure duniya. Ya sako da kure duniya. To waɗannan rahun suna kaka riƙewa ka haɗa. Kana haɗawa suna yaɗuwa, kana haɗawa suna yaɗuwa, kana haɗawa suna yaɗuwa, ka zo can ka iske abinka. Eh, in ji manzon Allah, wannan hadisi ne shi ma. Saboda haka ana buƙatar alheri, ko yaushe a kai alheri ga jama'a. Jama'a, manzon Allah yana addu'a cewa ya manzon Allah ma ya ce akwai wasu mala'iku guda biyu da Allah ya sanya, wato kullum sahiya idan rana ta kullo ko ta gab da ta kullo wannan, waɗannan mala'iku za su rego a duniya su ce: "Allahumma a'ti mumsikan khalafan." Guda ya ce: "Allahumma a'ti mumsikan, Allahumma a'ti munfiqan khalafan." Shi ko guda ya ce: "Allahumma a'ti mumsikan talafan." In suka rego duniya, wanga ya ce: "Allah, ina roƙonka, duk wanda ka ba su alheri kyauta, duk wanda ka ba da alheri, Allah ka ba shi abin da ya rage, Allah ka ba shi, ka bai mai gurbin abin nan." Saboda haka shi yasa malamai suka ce wato kyauta shi alheri, wato abu na in kana yi ne shi na buɗewa, kana yi ne shi na buɗewa, kana yi ne shi na buɗewa, to har abada ba a cimma. Ita ko rowa, wato Allahu adi suka talaba, Allah wanda bai bayarwa saboda Allah, shi ko Allah koyo shi ka ba shi talaba, ma'ana asara. Koyo shi wanda bai alheri, kullum abin da bai ba sa alheri, sai Allah ya jarabai da hasara ta abin da ya yi wannan. To shi da shi aka ce dukiyar da ba alheri ta ko kamar haka ke tana da faɗi, ita ko kullum bacewa ta kai, kullum bacewa ta kai, kullum bacewa ta kai. To shi an bambanci alheri da abin da shi yasa saboda girman abin, girman abin Allah ce a ba girman alheri, wai in ka ba su wani ce kan dalili. Annabi ya ce idan ka fara mutum za ka ba mutum alheri kyauta, wannan kyauta ba ta ba da hannu sai ta samu da hannun Allah, sai ta samu da hannun Allah sannan ta kai ga wannan. Shi yasa Allah ya ambata ƙarnu. Shi yasa Aisha da ta ji Annabi ya faɗi wannan, wata rana za ta ba da kyauta, sai ta ɗauko ta ba su ba, sai ta samu turare mai ƙarfi, sai ta samu abin da ya ba su kyauta, sai ta miƙa, sai ba zuwa da gajiya: "Aisha, ma haza?" Ta ce: "Ma haza ya Aisha?" Ta ce: "To ya Rasulullah, ina so abin da zan ba su ba, duk sai ya ta hannun Allah, ina so shiga da ƙarfi." Annabi ya ce: "Ka Allah na karɓa ki, lalle kai gane, lalle kai gane, lalle ba da baki." Eh, Allah ya dare ta. Sai Allah ya ce wa lakum, sannan shiga wa ta muku waya sha abin da ya so. Wallahu Allah shakur, wato mai godiya da mai godo, mai sakawa ne, wato guda mai sakawa da Allah ga biyayya. Alimu mai haƙuri da wato hili kami, wato ga azaba ala masir ga saba. Idan kai mutum ya saba kuma sai Allah shi haƙuri shi ya yi masa. Alimul gaibi, Allah masani wato abin da aka koyi na sirri, wato abin da aka koyi na shi ne shi a gaibi, wacce abin da aka bayyane a ranar da kuma bayyane, al'adin ko bayyana fi mulkin a cikin mulkinsa, al'adin ko kabila fi duniya cikin aikinsa. Ci gaba. A bai kare. Domin ba yi mutum karatu.
سورة الطلاق مدنية وهي 12 آية.
Sura biyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله
Wato wannan sura Madina ta sauka, wai ita salatu asharata ayat, aya 13 ce. Tana tafiya kamar haka: ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa atul idda. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi. Al-muradu abin nuhi nan wato ummatu wa umma annabi sallallahu alaihi wasallam bi qalinatin, wato da ainihin qalina ma ba da abin da ba cewa idza talaqtum nisaa, wato bi qalinatin idza talaqtum nisaa, duk da ya ayyuhan idza talaqtum nisaa ana mai al'umma annabi Muhammad al'ura aw ko kullu ko ma'anar ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babba annabi, kullu ummatika, ce ma ummaka idza talaqtum nisaa, wato wannan biyu kenan. Wani kauli na uku kuma a'a, ta dai sauka ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa, gare shi ne, saboda ni saboda abin da ya faru wanda za mu kai gare shi nan gaba kaɗan a cikin suratul tarihi na Hafsa, tsakaninsa da Hafsa da ya sai na Umar Khattabi. Wato dalilin wannan aya ta sauka, manzo Allah wannan sura ta sauka, wannan aya ta sauka, manzo Allah sallallahu alaihi ya saki Hafsa, sai ta tashi ta yi gida. Tana isa gida sai na Umar Khattabi ya ce ta faɗi, ta ce ga abin da ka ashe ba sai na Umar ce subhanallah, kai to ashe babu alheri da ayyan Khattab, duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki Yesu, babu alheri gare shi. To wannan sakin da manzo Allah ya wa Hafsa to ya girgiza mutane, musamman shi uban sai na Umar Khattabi. Za mu zo da magana shiga kasa a cikin suratul Tahrim na gobe insha Allah da muka so yau ma kai, amma Allah bai kaddara. To sai ganin wannan sai abin ya kai kawo har Aisha kanta ba ta ji daɗin abin nan ba, saboda irin yadda ta halin da ta kasa na wurin kaɗa ya shiga. To shi ne cikin sahabbai da yawa akwai waɗanda suna ganin mala'ika Jibril. Aisha ma tana cikin su, Abdullahi ɗan Abbas suna cikin su, akwai wasu sahabbai da dama sun ga Jibrilu zowa ce wurin manzon Allah, amma ba ga suwa ce ba. Manzon Allah ɗaya taɓa ganin Jibrilu da suwa ce, amma shi ganin shi bisa ga surar da yake zo manzon Allah ne. To wani lokaci ka san manzon Allah ya ce wani lokaci yakan zo bisa ga surar da ya kalbi. To irin wannan sura ta mutane da yake zuwa da ita, to da yawa ana samun wannan. To ran nan an dace duk sanda wahayi da zai zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Jibrilu bai zo mai sai shi na wurin iyali, amma banda Aisha. Ita ko Aisha tana shi manzo Allah na wurin Jibrilu na zo mai da wahayi. To ko da ya zo da wahayi nan nan sai ya iske manzo Allah suna kira kwance bayani guda da Aisha. Sai Aisha ta taso ta ce mina manzo Allah ce Jibrilu na ta ce Jibrilu, ina son ka je ka faɗa, ina kai ƙara zuwa ga Allah, ka roƙa min Allah, Allah ya sa manzo Allah ya mai da Hafsa, ko kuma Allah ya mai da Hafsa. Sai Jibrilu ko koma jim kaɗan sai ya dawo ya ce Allah ya ce ka mai da Hafsa na farko saboda sai ga wanda, sannan na biyu inda sawwamatu qawwamatu, na biyu kenan ita mai yawan azumi ta, mai yawan tsabar ta, sannan na uku tana daga cikin matan ka na aljanna. Saboda sai manzo Allah ya mai shida, sai manzo Allah ya mai shida, kina daga cikin abin da ta koyi da shi. To amma duk cikin kuma matan manzo Allah duk abin da Aisha ta yi ta zama ce, duk abin da Aisha ta yi, duk matan manzo Allah ko wace in Aisha ta to sai ta tashi saboda girmamawa, amma ban da Hafsa ita ba ta wata haka. To sai abin ya kai ma Aisha ko ina da ta ce mata haba yanzu ke Hafsa ya bisa duk matan manzon Allah ko wace ta gane tana girmama tana tashi ta girmama ni, amma ke baki. Ta ce suna tashi na don babai. To ni ko ke san babanki Abubakar, baba na Umar, ya Abubakar nake kike, ni ko ya Umar ne. To menene bambanci? Ya zan tashi gare ki? Ta ce to yanzu ke ba ki ganin ni roƙa miki Allah shi mai sheki da manzo Allah sai sake ki. Da ta faɗa mata haka ran nan duk sanda Hafsa ta ga Aisha ta duke ta Wato lokacin da wato fara iddan su ya kamata shine liddatin nan, domin lamin nan da aka diba, wato lamin nan da ya zo na li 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 adura lamin na li iddatin nan, a gare shi, ana ce mishi lamun tauƙi, lamun tauƙi ga wasu ake lamun tauƙi li'iddatihinna, wato li'iddatihinna, wato lokacin da ya kamata su fara idda, ma'ana ku sake su bayan tsarki wanda ku tabe shi ba. Shi a ma'ana ga aya la waliha, wato farkon wato idda da an yakunu talaqu wa saki ya zamo fi dole a cikin tsarki lam tumassa fihi, ba a shahi mace ba, ba a sadu da ita bai a cikin sakin nan, li tafsirihi sallallahu alaihi wasallam, domin bayanin sa, wato sallallahu bayanin da manzo Allah ya yi da zalika da wannan haka wanda suke rawar Bukhari, Imam Bukhari shi ya rawaito ga hadisi. To rawar shekani Buhari da Muslim sun rawaito ga hadisi na cewa manzo Allah ya ce idan mutum zai sakin mace, to dalili ko sakin da Allah dan Umar yawa matarsa, wato Abdullahi dan Umar ya saki matarsa, wato bayan wato da ya sake ta, wato tana haila, da ya sake tana haila, sai na Umar kaɗa sai zo fara manzo Allah. Manzo Allah ya ce a gaya mai maza maza ya mai sheta, ya mai sheta sai ta haila, sai ta ƙara haila, in ta ƙara haila ta yi tsarki, to kafin shi shafe ta sai ya sake ta da kuma niyyar mai ta sallallahu alaihi wasallam. Wa asul iddata, Allah ya ce wa asul, ku kyautata, wato ku tsare al iddata, iddan nan in ba kuma ku tsare ta lituraji don ku mai da matan nan aulan ilaha aulan faraja ko aulan faraja gabanin karewar iddan nan. Wata kullaha, ku tsoron Allah rabbukum, Ubangijinku, wa ihu wa Allah biyayya fi amrihi, ga horon Allah, wa nahyi, da hadisa. La taqatuhunna. Sannan na biyu da hukunci na biyu, don hukunci yawa gani akan magana a saki. Wato sannan la tukhrijuhunna, idan kuka saki mata, wato saki ɗaya ko saki biyu, la tukhrijuhunna, kada ku hidda su, min buyutihinna, daga ɗakunan su, wala ya karu su ma ba su hita min haka ɗakunan hatta tangali da su sai ido su ƙari, bisa ga saɓanin al'ada, ko da ba al'ada kowa ce ko namiji ya saki mace yanzu, ya ce ya saki saki ɗaya na sunna, bayan ta yi tsarki bai take ta ce saki ɗaya na sunna, tana zama gidan nan, ko da ya ce zauna, ai ba ta yi, ko da ya ce to zauna ki ƙara ita, ba ta san abin da aka mata aka sa ai wannan ba, wallahi ba ta yi ce a ina ai muna da ita. Allah ya yi ni ka da kashe ki gida abin da wasu da ta wani kenan a aya ka ne ko haka ba, eh, illa ayat ce haka kai. Akwai wata hanya ta taba abuwa, wani babban mutum ya saki mata, to kuma matar da gidansu akwai matsala ta wurin zamanta, sai zan aka yi da shi kuma ke ta cewa ba ta zauna gidan cewa ba ta kuma saki ɗaya aka yi, kuma ga shi babban mutum na kuma malami. To shi ne sai wani mutum ya to ba ya gaya mini, ya gwada mana yana cikin damuwa, sai ta kaka damu ne, sun ce kaka damu, sai ka tai kai kara kotu. Sai ta kai kara kotu, sai aka kote wurin alƙalin. Alƙalin ya ce ni na ya faru, ya ce gashi ta ishe ni mutum ta kai gona, saboda haka na sake ta saki guda na sunna, na ce ta bar gidana, ta ce ba ta bari, ta ce ba ta ta gidana sai ta lalle ba ta ta gidana sai ta kare ta, ni ko na ce ba ta zauna gida. Alƙalin ce to ai wannan bai da matsala. Don me? Yace don ban zama da ita. Yace to ai babu matsala. Alƙalin ce ina zuwa. Shuru shuru sai a sha alƙalin tana abin da yake can, sai alƙalin ku takarda ya ce na wanga shi a taya kai shi gidan yari. In ta Kare inda ta wata 3 ya kare, sai a dawo da shi, sai ta gida ne kuma gidan. Allah ya ce illa ayyati da bifahishatin, sai in sun zo bifahishatin da albasha, zina zina, sai idan mace cikin gidan ta bayyana da tsaye, wato don ta bata mijin ta rai, wato duk da ya sake ta ya ce ta zauna ta idda, sai ta dinga shigo mai da kasa cikin gida. Kaga wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba. To in ta aikata albasha, wato mubayyana ta abin bayyana suwa bi wata yayi wa kasada ko mubayyana ta bayyana, wato bayyana wanda aka bayyana ta albasha, aw ko bayyana ta bayyana, to wannan kan wato wani bayyana nuna wannan kan suna da tajin kamatul haji alaihinna, don sai da haji a kansu. In sun yi don sai da sai dole a fitar da su a daina su a yi musu haji. To ko da ke an ce suna ta ba don tsaye da haji ne ba, ko kan kanka in ka ga wannan ta taho da wani tsiraici na irin wanda ta kama shari'a, kana dama ka ce ta bar ma gidanka don ga dalili. In ka ce kotu ka faɗa ma kotu haka akan wannan dalili, rubutun ke da susu da alƙalanai za su ba da dama ka yi gidanka. Eh, saboda wannan illa don bai yiwa ta lalata ma gida, don dai ta ɓata maka ne. Dama abin da sa aka ce ta zauna, don ko da Allah na sa rama tsakanin ku, dama wani abu na ya shigo ha Allah ya kaddaci wannan kadar ta faru. To abin da yasa aka ce a zauna, hikimar da a ciki, idan aka ce ta yi idda wurin nan, kafin ta kare iddar nan Allah zai yi dalilin da yasa ta yi na farko dai in ƙotar kai ma ta gyara, ta koma mai hankali, ta koma mai biyayya. Kai kuma lokacin nan inda wani abu ya same ka, kayan kwanaki ba ka tare ka, sai rayuwar ta dawo gare ka dare ka, shi kenan sai ku shirya. To dama shi a hikima. To in ba ya haka nan kaga in wancan abin ya shigo, ai kaga magana cewa ba ta. Allah ya ce wa tilkal maskurat, wadanda naka abin ambato, hududullah, su ne iyakokin Allah. Wa mai yata'adda hududullah, duk wanda ya ƙetare haddodin Allah, fa qad zalama nafsahu, hakika ya zalunci kansa. La tadri, ba sani ba, la'alla Allah, wato ko Allah yuhdisu, wato kina ainihin wato haddasa amran, wani al'amari na alheri, ba da zalika talaki, bayan sun wata rasa saki, shine muraja, wato amran da muraja, wato Allah madaukakin sarki na kaddarta muraja ta, wato bayarwa, wato dawowa fi ma a cikin abin da zai za ka da wahidatan, in ya zo sakin nan wahidatan ɗaya ne, au Isra'il ko kuwa zan saki juna, in saki juna ko ɗaya na zaman nan da za a yi kaga ana gyarawa. Amma in ya zan ba yi saki uku, in saki uku na ba magana zama, dama da ba amfanin zaman gani. Amma in saki uku na babu damar ta yi inda gidanka, wannan ta ba da gidanka kawai, eh, ta ba da gidanka kawai. Wai za ka gana a yau wannan gudun ga kuma bai koyo mai.
Amin.
Abin da muka kuskura kuma Allah ya yi muna.
Amin.
Allah ya gafarta muna.
Amin.
Allah ya gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Allah ya gafarta mu malaman mu.
Amin.
Allah ya gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah ya da muka taru daga Allah ka tara mu da alƙur'ani.
Amin.
Allah muna roƙon ka gana mu koyo mu wa junan mu barka.
Amin.
Wannan wata mai alfarma, duk abin da aka samu na alheri cikin Allah ka ba mu.
Amin.
Kowa ya da malaman da Allah mu wannan kuma Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Marayu da cikin su Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Wanda suka wafati kuma Allah madaukakin sarki ya ji kansu.
Amin.
Allah ya sada su da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙonka Allah kuma arzikin dacewa da Lailatul Qadr a cikin waɗannan kwanuka 10 da saura.
Amin.
Allah kuma arzikin dacewa da Lailatul Qadr.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita mai sura fi wato ashir al-awaqir. Ko ne cikin 10 na ƙarshe, to waɗannan 10 na ƙarshe nan da aka fitar da Lailatul Qadr. Saboda kowa shi daura zagi wato a daura himma a yi ta nema ga Allah.
Amin.
Allah shi ba mu. A ta ƙoƙarin aiki, a ta ƙoƙarin ibada, a ta ƙoƙarin salloli, a ta ƙoƙarin karatun Qur'ani, a ta ƙoƙarin salatin annabi, a ta ƙoƙarin tasbihi da zikiri.
Amin.
A yawaita, sannan addu'a kuma ta yi yawa, addu'a ta yi yawa, addu'a ta yi yawa. Don Aisha ta tambayi manzon Allah Ce ya Rasulullah, idan ni dace da lalle da kare me zan yi? Ba cewa ya ce ta karatu Qur'ani da ce wata in kin dace da lalle ki ce Allahu innaka afuwwun tuhibbul afwa wa ba da kaga addu'a ce dai dai saboda ka ayyuka addu'a ce. Allah muna roƙonka, Allah ka sa mu dace da lalle.
Amin.
Allah duk alheri da aka samu cikin wannan wata, Allah ka bar arzikin samu.
Amin.
Sharrin da aka ji tsoro cikin wannan wata, Allah ka tsare mu gare shi.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Allah, muna roƙonka wannan da ka ba mu zama lafiya dole musulmi da a cikin Allah ka bar maganin su.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, zama lafiya.
Amin.
Allah ka kawo Najeriya arziki mai yawa.
Amin.
Allah ka ba ta arziki mai yawa.
Amin.
Allah ka ba ta arziki mai yawa.
Amin.
Wannan shugabanni da ka jarabe mu su kuma Allah ka ba mu lafiya.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan amana da ka ɗora musu, Allah ka musu arzikin sauƙi.
Amin.
Allah ka musu arzikin sauƙi.
Amin.
Allah ka sa su mana adalci.
Amin.
Kuma Allah ka sa mu musu da'a.
Amin.
Kama kuma manzo Allah Allah ka sa mu cika da imani.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare su. Ka mu da nasu don alfarman manzo Sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na alheri, Allah duk inda suke mazan su da matan su, yaran su da manyan su, Allah ka biya bukatun mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu da nasu.
Amin.
Bukatun mu da kuma suna alheri, Allah ka biya.
Amin.
Allah ka biya mana gaba ɗaya. Sharri zuwa ga wasu alheri ka biya mana.
Amin. Amin.
Ya Allah duk abin da al'ummar su da alheri zahiri da batini Allah ka sani.
Amin.
Allah ka ba su abin da suka so.
Amin.
Allah ka tsare su da abin da suka so don alfarman manzon Allah. Ya Allah muna roƙonka ya ɗan masu sauran ya ɗan musulmi, Allah ka shirya mana da su.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka shirya mana da su.
Amin.
Allah ka shirya mana da su.
Amin.
Don alfarman manzon Allah Allah muna roƙonka ya uwa da ƴaƴa kai da ƴaƴa masu neman aure, Allah ka hore musu abin aure.
Sallallahu alaihi Amin.
Wanda suka yi aure, Allah ka hore musu abin tsakani.
Amin.
Allah mazan mu da matan mu masu buƙatar aure, Allah ka ba su.
Amin.
Ƴan mata da gwagwaye masu buƙatar aure, Ubangiji Allah ka ba su.
Amin.
Manawa da goraye masu neman aure, Allah ka ba su.
Amin.
Ubangiji muna roƙonka ka sauƙaƙa ma kowa abin da ya aure.
Amin.
Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya da iyalanmu.
Amin.
Kure mana bakin ciki.
Amin.
Ba mu alherin ka.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan tsadar rayuwa ka bar sauƙin ta.
Amin.
Hore mana abin da galibi don
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da ba su da lafiya, maza da mata, yara da manya duka, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Waɗanda a gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya. Ko kuma da ake Allah ka ƙara mana.
Amin.
Don alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kiyaye mana lafiyar mu.
Amin.
Kiyaye mana mutuncin mu.
Amin.
Kiyaye mana imanin mu.
Amin.
Kiyaye mana addinin mu.
Amin.
Kiyaye mana musulunci.
Amin.
Don alfarman manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah waɗannan fitintunu da muka jin labari sun suna nesa a sun kawo kusa sun kawo gida, Ubangiji Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah ka tsaye da su inda suke.
Amin.
Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah waɗannan mutane in suna shiruwa, Allah ka shirye da su.
Amin.
In ba su shiruwa kuma, Ubangiji Allah ka kama su.
Amin.
Allah ka rubuta su.
Amin.
Allah ka kankanta su.
Amin.
Allah da su da masu taimako su kowane iri da duk inda suke, Allah ka ragaza su.
Amin.
Allah ka kunyata su.
Amin.
Allah kowace dama ka ba su, Allah ka ba shi.
Amin.
Allah kai aka ba da dama, Allah ka ba shi ta.
Amin.
Allah kai aka aro, Allah ka rubar.
Amin.
Ruwa lokacin da hanyar ka.
Amin.
Don farkon manzon Allah Ya Allah muna roƙonka, Allah ka biya bukatun mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka biya bukatun yau.
Amin.
Allah ka biya bukatun masoyan.
Amin.
Bayan ka masu neman mai addu'a masu addu'a duk inda suke, Allah ka biya bukatun.
Amin.
Ya'yan mu da sauran ƴaƴan mu masu karatu na addini da na zamani da almajiran mu duka, Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka buɗa musu.
Amin.
Allah ka ba su ganewa, Allah ka sa su gane. Allah ka ba su nasara da karatu da rashin.
Amin.
Wanda suka samu takardu kuma, Ubangiji Allah ka ba su ayyuka.
Amin.
Masu ayyuka ma Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka taimaka mana gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka duka bukatun mu ɗaya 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 ka san su gaba ɗaya. Allah ka biya musu gaba ɗaya.
Amin.
Allah duk abin da mu buƙata mu na duniyar mu da lafiyar mu, Allah ka yi mana wannan damuwa.
Amin.
Allah ka ba mu alheri.
Amin.
Ba mu alqur'ani.
Amin.
Ba mu sauka da alqur'ani.
Amin.
Ba mu aka sauka da alqur'ani.
Amin.
Ba bayan mutanen kirki waɗanda idan ka dube su suka tabbata.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad.
Amin.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله.
Amin.
لا إله إلا الله.
Amin.
وعلى آله وصحبه ومن والاه.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
سلام على المرسلين.
Alhamdulillah rabbil alamin. An ci da suka aiko da tambayoyi da Allah sai haƙuri sai gobe saboda lokaci.
Ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Abubuwan da malam ya roƙa mana, Allah shi amshe su. Allah shi amsa. Malam, Allah shi ƙara taimakon.
Cikawa da imani. Allah ka sa mu kai cikin rahama, mu iska rahama. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin mu Allah ya taimake su, shi musu jagora. Allah ya taimake mu baki ɗaya. ربنا تقبل منا بحق لا